Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Rukayya Dawayya baki kyauta ba samsam, zazzafan saƙon martanin wata matashiyar budurwa mai suna Zinariya kan batun da Rukayya Dawayya ta fito tana yi akan Ummi Nuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku zazzafan martanin da Rukayya Dawayya ta aika da Ummi Nuhu cikin ruwan sanyi ta yi mata tatas. Duk da Rukayya Dawayya har ta gama wankin ɗaurayar tata bata ce Ummi Nuhu ba, amma kana ji ka san da Ummi Nuhun take. Sai dai bayan batun da Rukayya Dawayya ta yi, Zinariya ta fito ta yi wa Rukayya Dawayya zazzafan martani akan furucin da ta yi akan Ummi Nuhun, inda ta ce, ai ko da ke ce abokiyar faɗan da Ummi Nuhu take faɗa, kin ce da ta karye ba za ta ƙara taka ƙafarta ba, kuma gashi cikin ikon Allah gashi tana takawa. To bai kamata a ce ki fito ki mata wannan furucin ba. Inda ta nuna mata lalle bata kyauta ba kan abin da ta yi mata. Kafin mu saka muku zazzafan saƙon martanin Zinariyan da ta aika wa Rukayya Dawayya, ku saurari furucin na Rukayya Dawayyan akan Ummi Nuhu, wanda jama'a da dama ba su goyi bayan Rukayya Dawayyan ba kan wannan furucin da ta yi akan Ummi Nuhun. Kafin mu kawo muku batun da Zinariyan ta yi zazzafan saƙo ga Rukayya Dawayyan.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, ganin suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, ganin suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. Assalamu alaikum matan kwalisa, masha Allah quwwata illa billah. Diwa Ultra Active gidan kamshi, gidanku ne kuku kadai matan kwalisa. Ita ba wannan bonan mai capacity fa tana fata wuta, tana fita daga. Ina ga muku, kun ga wannan bonan, wannan milk ce za ta tafi birnin Kebbi, wannan black ɗin ita ma birnin Kebbi za ta. Wannan turaren mu ne Aswad Kajiji, kun sai yanzu yanayi ne fa na damuna. Saboda haka in ma baki amfani da turarukan wuta musamman na Diwa Ultra Active gidan kamshi, Aswad Kajiji din yana da matuƙar muhimmanci a gidanki. To my sister, ki fara, ki zo ki sai Aswad Kajiji na Diwa Ultra Active gidan kamshi, ki sai duk wani turaren wuta namu na Diwa Ultra Active gidan kamshi. Wannan dai turare ne da ake turara sabon gida da shi, ko kuma gidan da aka haihu ake jego. To ita wannan uwar gida ce mai capacity, ina gaya muku tsabagen capacity ta, ita guda biyu ma ta ce a bata. Ta ce an jiyar kayya maza maza sako min bakan nan, kuma ki sako min wannan milk din, saboda harka ce fa ta capacity. Ta ce kuma kin san da yake sabon gida zan tare, kafin ki haɗo min kayan share glass ina, ki haɗo min da wannan turarukan nan naku da ake turara sabon gida da shi, wanda yake korar shedanu, yake kuma kawo alkhairai cikin gida. To wannan shine turaren, na sa mata guda biyu. Wannan kuma Aswad Kajiji ne. Saboda ni ina ba duk wata wacce za ta tare a sabon gida shawara, da kuma duk wata mai amfani da turaren wuta, ta yi amfani da Aswad Kajiji namu na Diwa Attractive gidan kamshi, domin yana sa turare ya kama gida kuma yana kore shedanu. Kun san da muhimmancin kajiji a kowane gida, domin shi kajiji yana abubuwa da yawa ma baya da turaren wuta. To wannan dai bona mai capacity kenan, ina gaya muku. Wannan kayan zan yi package ɗinsa sai baka yau delivery na musamman ne. Albishirin ku mata ƴan kwalisa, musamman matasa, yau shawara ta gare ku ce ku yara matasa, ƴan mata da kuma samari. Yauwa, ina so zan baku wata shawara ne mai matuƙar amfani. Saboda haka idan kina tafiya kika kalli wannan bidiyon nawa, to ki nemi guri ki zauna, ki tsaya tsaf ki saurare shi. Idan kuma sauri kike, abin da yake kanki ya sha gaban ki, to kar ki ce bari ki skipping wannan bidiyon. A'a, ki saving din shi, domin na yi imani idan kika zauna kika ji shi a nitse zai baki. Kina tashan wani ɓangare na daban, a tashan samun kuɗi kike, tashan kasuwanci kike, ke tashan kike tura ta birnin Kebbi. Ina gaya muku mata ƴan kwalisa, musamman ƴan mata da samari masu tashe masu jin kansu, to ku tsaya in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata ƴa mace a rayuwa? To riba ƴa mace, rayuwar ƴa mace kalilanci. Akwai darasi kala-kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa, a gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? To ina gaya muku masu tambaya ta, dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu, da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki, menene nasarar ribarki. Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki aike kin isa, aike kin kai, aike kaza, to kar ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da zaki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, ganin suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, Sun raina kowa, ganin suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka sani ba ni wannan turarukan da a sa su a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara bada shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci. Saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Duk wata ta gidan kamshi gidanku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa. To fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki yi biyayya, ki yi addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafin ki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model ɗin kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar ƙalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce za ki izgilanci, kar ki yi wannan. Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Duk wato a gidan kamshi gidanku ne ku kaɗai mata yin kwalisa. Mutanen birnin Kebbi ina godiya. Jama'a, ga bona mai capacity. Saboda haka bona nan muna delivery ɗinta worldwide. Duk inda kike a duniya kika sayi wannan bona, duk inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yin kwalisa ina godiya. Ƴan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata.
To wannan kenan, kun dai ji zazzafan saƙon da Rukayya Dawayya ta aika wa Ummi Nuhu, wanda take magana duk wanda bai bi iyayensa ba ƙarshensa kenan, da kuma wanda bai bi Allah ba. Irin abin da zai gani kenan. Ba dai ɗaukaka ba ce da kuɗi mutum take sa mutum ya haka, to bara ya karɓa kayansa mu gani, sai mu gaya mutum zai yi. Inda a nan kuma ga zazzafan saƙon da Zinariya ta aika wa Rukayya Dawayya, ku saurara, inda ta ce ko ba komai kya kalli ladamar da ta yi, cikin kuka take wannan jawabin da kuma nuna kuskuren da ta aikata a baya. Ga kuma saƙon zazzafan martanin da Zinariyan ta aika wa Rukayya Dawayyan, ku saurara.
Salamu alaikum. Rukayya Dawayya, san baki kyauta ba, baki kyauta ba wallahi. Baiwar Allah nan at least da ta fito ta faɗa abokiyar faɗanta har karantawa ta yi. To ko ke ce abokiyar faɗan Ummi Nuhu, bai kamata a ce ki fito wannan a hasala ɗin nan ba. Haba, ko ba komai ji ƙwallar idanta, ji kukan da take yi. Ko mistakes ɗin da ta yi a baya, ta yi mistake a baya da yawa da yawa, amma yanzu ya nuna cewa ta yi nadama. Kuma nadama, kowa in yayi nadama Allah yana iya karɓar tubansa. Idan fa ka san farkon rayuwarka, tsakiyar rayuwarka, baka san ƙarshen rayuwarka ba. Ke wacce irin haƙilo ne baki yi a cikin rayuwarki ba? Naga a labarin ki har barin gida ke ma kin ce kin yi. Kin yi fitina, kin bar gida, kin je kin yi fafutuka. Daga ƙarshe dai da Allah ya yi, kowa da irin ƙaddararsa, wani a farko, wani tsakiya, wani ƙarshe. Wani zaman zawarci ne baki ba. Daga ƙarshe ba gashi nan ba da Allah ya taimake ki, ya kawo wannan bawan Allah ya zo ya aure ki, amma ki fito a hasale, ke kaɗai ce yar fim ta baya? Ai ba ke kaɗai ce yar fim ta baya ba. In ba za ki iya faɗa wani abu a kanta ba, ki tausaya mata, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Idan da wani issue a tsakaninku sai ki ja bakinki ki yi shiru. Duk abin da Ummi Nuhu ta aikata a yanzu nadamar ta ta fito. Ta yi nadama, ta ba wa 'yan bayan ku shawara masu ra'ayin shiga fim in sun shiga kar su sake. Amma baki kyauta ba wannan haƙilan, wannan haƙiƙi cewa. Wannan ya bayyana mana, zai bayyana wa mutane da yawa cewa ita karar da ta yi, ai ta karanta sunan wata da ta ce mata ba za ta sake tafiya ba. Wannan sai ya janyo wa mutane tunanin cewa ko ke ce abokiyar faɗan, kuma ko ke ce abokiyar faɗan, wallahi bai kamata ba. Gaskiya baki kyauta ba. Kowa wai kawai kashin ɗan uwansa yake gani. Ni wallahi ko da ni take faɗan nan, yanda ta fito ta yi magana ta waye. In dai ba zan fito in ce eh komai ya wuce a haɗa a tausaya mata ba, zan ja bakina ne shiru. Kowa fa da irin tasa ƙaddarar, kowa da irin tasa ƙaddarar, kuma ƙaddarar aure ba ita kaɗai ba ce ba fim ɗin da akwai ma normal people, mutane da suke rayuwa har yanzu ba su yi aure ba. Aure lokaci ne, amma ya za ku zo ku dinga hasala mutane? Yanzu wannan me za ta ji a cikin zuciyarta?
Ba riƙon addini, ba riƙon sallah, ba waye, ko ma me ta yi Allah ya gafarta mata a ƙarshen rayuwarta. Ko ma me kika yi Ummi Nuhu, wannan izina ce a kanki, ki tuba ki gyara, Allah zai yafe miki. Sallah, ki tsai da sallah yanzu inda kin yi wasa da sallah. Ki tsai da sallah, iyayenki in suna nan ki ƙara biyayya a kansu, in sun mutu ki ta bin su da addu'a kina istighfari. Allah gafurur rahim ne, kuma kowa bai gama ganin ƙarshen sa ba. Amma wannan haƙilo haka kamar tashin hankali. Dan Allah mu dinga jin tausayin junanmu, mu so junanmu, mu ja junanmu a jiki, mu taya junanmu. In alkhairi ya samu ɗan uwanmu mu taya shi, in sharri ne mu taya shi jaje. Amma wannan haƙilo haka, wannan kamar dama jira kike ta fito ta faɗi damuwarta, ki ca a kanta, kamar irin wacce kike murna da rayuwar da ta shiga. Wannan izina ce gare mu mutane, duk wanda za mu zauna da shi mu zauna da shi lafiya. Saboda idan baka san, in ka san farkonka baka san ƙarshen ka ba. Kuma daga ƙarshe dai duk gaba ɗaya duk abin da mutum ya so ake ƙarshensa ta yi kyau. Wannan alamun rahama ne, samun rahama ne, samun abin nan ne ga Ummi Nuhu. Insha Allah duk za ta gama da komai zai huce mata. In Allah ya yarda sai ya zama labari halin da ta shiga. Ke kaɗai ce 'yar fim ta baya?
To wannan kenan. Shin kuna ganin abin da Zinariyan ta faɗa Rukayya Dawayyan daidai ta yi kan fitowar da ta yi ta aibata Ummi Nuhun kan abubuwan da ta yi a baya? Ku bayyana mana naku ra'ayi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.